27 ga watan Muharram, hijira 1435, wanda ya dace da 30 ga watan 11, miladiya 2013. Mun taru a wannan cibiya ta Darus Sunna Annabawiyya domin gabatar da wato bita wacce ta shafi wato uwarmu, kakarmu, matar shugabanmu, masoyinmu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda lokaci ya ja, yau malaminmu wanda zai gabatar mana da wannan bita ba bako ba ne a wajen ku. Wasu ku sun san muryarsa, wasu ku sun san shi. Shi ne Fadilatul Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Malam dai, kamar yadda na ce, sananne ne a wajenmu. Ko yau mun ji shi a rediyo, a gidan rediyon Rahama, a filin Fatoyin Rahama. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya yi masa muwafaka akan abin da zai gudanar da shi a yau, kuma mun ma ya ba mu ikon aiki da fahimta na abin da malam zai karantar da mu. Malam yau insha Allah zai gabatar mana da wato wannan bita ne akan wato Nana Aisha a fagen ilimi. Da jin wannan kun san babu wanda ya cancanci gabatar da wannan bita sai wanda ya san menene ilimi a addinin Musulunci. Yasa muka ga babu wanda ya fahimci wannan, babu wanda ya dace gabatar mana da wannan bita sai babban malaminmu, Malam Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Zan ba da abin magana ga malam domin ya ci gaba da mana bayani dangane abin da ya tara ma a wannan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
Masha Allah, je ina. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، وانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya ba mu wannan dama muka haɗu a wannan guri, a wannan cibiya ta Darus Sunna Nabawiyya, a cikin wannan kwanaki na bita akan wata matashiya mai muhimmanci ƙwarai da gaske, ita ce rayuwar Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha. Babu shakka wannan matashiya ba karama ba ce ƙwarai da gaske, kuma ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba, musamman a irin waɗannan lokuta da muke jin wasu miliyoyi waɗanda ba a saba jin irinsu ba, waɗanda suke fitowa nan da can a lokuta daban-daban a wurare mabambanta, suna munanan kalamai akan wannan baiwar Allah, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, matar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi so a duk duniya, a haɓɓu nisa'ihi sallallahu alaihi wa sallama, ‘yar mutumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi so, ‘yar Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala an. To babu shakka bayani akan wannan baiwar Allah da bayani akan matsayinta da darajarta da falalarta da gudunmawar da ta bawa addinin Musulunci ba ƙaramin garkuwa ba ne da kariya da za mu bawa aƙidunmu a yayin da dukkan wata guguwa ta taso Ta cin mutunci ga wannan baiwar Allah, muna da abin da zai ba mu kariya, zai tsare mu, zai mana katanga daga fadawa cikin wannan guguwa. Ba tare da naɗa dogon lokaci ba, matashiyar da zan yi magana a kanta ko gabar da zan yi magana a kanta shine Aisha radiyallahu ta'ala anha a fagen ilimi. Na san akwai gabar da za ta yi magana akan rayuwarta, wace ce Aisha, kuma ya ta taso, ya ta rayu. Wannan wata gaba ce wadda aka ware mata lokacinta daban da wanda zai tattauna magana a kanta. Don haka wannan ba shi ne abin da ni nake so in yi magana a kansa ba, ko aka buƙace ni in yi magana a kansa. An buƙace ni in yi magana a kan Aisha a fagen ilimi. Amma a taƙaice, don tuna baya, zan ɗan faɗi kalmomi ɗan kaɗan akan wace ce Aisha radiyallahu ta'ala anha. Aisha ita ce ummul mu'minin, Aisha bintu Abi Bakr Siddiq ibnu Abi Quhafa, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta bayan wafatin Khadija radiyallahu ta'ala anha a shekara ta 10 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam, shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan a wannan lokacin tana yar shekara 6, sannan ta tare bayan an yi hijira tana da shekara 9. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce ahabbu nisa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ilai, ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so, ba cikin matansa kadai ba, cikin matan duniya duka ita ce ahabbu nisa'i ilaihi alal itlaq. Kamar yadda aka sani, Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, man ahabbu nasi ilaik, wa ka fi so cikin mutane? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗi baki ya ce masa Aisha. Ya ce a cikin mazaje nake nufi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa abuha. Saboda haka ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so, mahaifinta kuma shine mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙauna. Ta rasu hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 57. A lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah tana shekara 18, sannan ta ci gaba da rayuwa har zuwa shekara ta 57, sannan Allah ta'ala ya karɓi ranta. A cikin maganar da tafi inganci, akwai maganganu daban-daban na malamai dangane da wace shekara ne Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rasu, amma dai maganar da tafi inganci, Aisha radiyallahu anha ta rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 57. Kuma Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya yi mata sallah aka binne ta a Baqi'a, wato makabartar Madina, kusa da masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wanda a taƙaice shine ɗan gajeren kati wanda yake bayanin wace ce Aisha da za mu yi magana akan matsayinta da gudunmuwarta a fagen ilimi. Abu na farko, idan za a yi magana akan mutum, musamman ma mutumin da ya zama wani abun magana, wani abun faɗa, ya zama wani mai tarihi, wani gwarzo a rayuwarsa, dole a yi magana akan yarintarsa. Domin tun daga lokacin yarinta ne ake fahimtar cewa wannan yaro zai zama wani abu a rayuwarsa, zai zama mai bajinta. Za a ga alamun wannan yana bayyana a cikin maganganunsa da irin ayyukansa, wanda za su gaya mana cewa lalle wannan yaro yana da wani labari nan gaba mai ban mamaki. Dukkan yara ko kuma dukkan mutanen da suka yi suna a tarihinsu ko a rayuwar duniya, Allah ta'ala ya ba su wata zarangwana da suka nuna ƙwarewarsu a wani fage na rayuwa ko na ilimi, an fahimci irin wannan tun daga yarintarsu. To Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha ita ma kamar sauran manyan mutanen duniya ne. An fara ga alamar ɗaukaka da gwarzantaka da ƙoƙari Da matsayi ya fara bayyana tattare da ita tun lokacin tana yarinya, a cikin irin maganganunta da irin faɗi tashinta. Yaro dai yaro ne, ko da kuwa zai kai wani matsayi babba, ya zama mai daraja, mai suna a rayuwarsa, a lokacin da yake yaro ba za a cire masa wannan ɗabi'a ta yarinta ba, yana nan a yaransa. Wa Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ma lokacin da take yarinya tana nan a yarinyarta, yarinya ce wacce take son wasanni, tana haɗuwa da 'yan mata sa'anninta a unguwa suna wasanni irin na yara. Sai dai har lokacin da take yarinya ƙarama tana wasanni irin na yara ƙanana, ana ganin alamar wato ladabi irin na mutanen ƙwarai a tattare da ita, irin ladabin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar a tattare da ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya aure ta, kamar yadda muka sani, tana shekara 6. Kin ga har yanzu dai tana nan yarinya karama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tahowa ya zo ya same ta a cikin ƙawayenta, sa'anninta, ta shagala, ta sha'afa, suna ta wasa. To kamar yadda aka sani, manzo sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai tausayi, mai son yara. Saboda haka bai hana ta abin da take yi ba, bai hana ta wasa cikin yara ba. Aisha tana tuna wannan, tana cewa takan yi wasa tare da yara ƙanana a lokacin da take Makka kafin a yi hijira, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, ta ce Annabi yana zuwa ya same ni cikin ƙawaye na muna ta wasa, da sun gan shi sai su gudu su ɓoye. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi su yana cewa ku fito, ku fito, ku ci gaba da wasan ku. Abinda ta fi so ta yi wasa da shi, kamar yadda aka sani 'yan mata ko yara ƙanana mata abinda suke so su yi wasa da shi shine 'yan tsana. Don haka ita ma 'yan tsana ita ce abin da ta fi sha'awar ta yi wasa da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya same ta tana wasa tare da 'yan yara da 'yan tsanarta. 'Yan tsanar ko ba wani abu bane, wani doki ne, amma an masa fuka-fukai guda biyu a damansa da hagunsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Aisha radiyallahu anha, ya ce menene wannan kuma? Sai ta ce da shi ai doki ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce doki kuma da fuka-fukai biyu? Nan take sai Aisha radiyallahu anha ta gaya masa, ta ce to ba Annabi Sulaiman yana da dawakai masu fiffike ba? Saboda tana jin tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam, kuma an ce a iska tana ɗaukan shi ta yawo da shi, ta tafi da shi tafiya mai nisa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To sai take kawowa a tunaninta cewa dai abin da ake hawa a yi tafiye-tafiye da shi doki ne, to kuma tun da shi tafiyarsa a cikin iska yake yin ta, to kenan dokinsa yana da fiffike yana tashi sama. To tun da dokinsa yana tashi sama, dan mai ita nata dokin zai zama ba shi da fiffike? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi murmushi, yayi dariya jin wannan gamsasshiyar amsa da ta bayar. Wannan ba komai yake nunawa ba illa yana nuna cewa tun tana karama yarinya ce mai wayo, yarinya ce mai fasaha, yarinya ce mai azanci, yarinya ce mai iya bayar da ansa gamsasshiya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duk da ƙarancin shekarunta. Ɗabi'ar yara a kowane lokaci, a kowane zamani, a cikin kowace ƙabila iri ɗaya ce. Babu abin da ya dame su illa su ci, su sha, su yi wasa, su yi bacci. Wadda ita ce ɗabi'ar yaro har ya kai shekara 8, shekara 7, 8, zai kasance wannan shi ne abin da ya dame shi. Bai cika yawo da kwakwalwarsa yana tunanin wasu al'amura manya-manya na rayuwa ba. Amma dangane da Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, zancen ya sha bamban. Ita duk da cewa ga ƙarancin shekaru, Ga ta yarinya, amma ƙwaƙwalwarta ta iya riƙe abubuwa masu mahimmanci wanda suka faru a lokacin tana yarinta, a lokacin tana shagalce da wasanni, amma ƙwaƙwalwarta ta iya riƙe abubuwa masu mahimmanci, bata manta da su ba. Ko da aya ce aka karanta ta Alƙur'ani a gabanta, tana tsakiyar wasanninta, tana iya tuna wannan ayar da aka karanta. Wato wasanta bai sa ta ɗauki komai ba a bakin komai ba, ƙwaƙwalwarta tana aiki duk da cewa yarinya ce ƙarama. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana faɗa, tana cewa an saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Makka, an saukar masa faɗar Allah: bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Wannan aya da take cikin Suratul Qamar, ta ce a lokacin da aka saukar masa da wannan ayar, ina yarinya ƙarama, ina cikin wasanni na. Wato kaga duk da cewa tana ƙarama, tana cikin wato wasanninta, ayar ta sauka, amma ƙwaƙwalwarta ta riƙe wannan, ta taskake wannan aya, bata manta da ita ba. Gashi bayan ta girma, ta yi hankali, tana bawa ɗan ‘yar uwarta Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu, tana ba shi labarin wannan aya da sanda ta sauka da yanayin da take lokacin da ta sauka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, a lokacin Aisha ba ta fi shekara 8 ba, amma a daidai wannan lokacin tana fahimtar abubuwa, tana kiyaye sirri, har ta san yadda hijira ta kasance. Saboda idan mutum ya duba Sahih Bukhari da Sahih Muslim da sauran littattafan sunna, zai ga yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta dogon jawabi wanda yake ba da labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, tun daga fitowarsa daga gidansa zuwa gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, da lokacin da ya fito da lokacin da ya zo musu. Ya zo musu da garjin rana a lokacin da bai saba zuwa ziyararsu ba. Take cewa a daidai wannan lokacin ya zo ya kuma same mu, da ni da sauran 'yan uwana kamar Asma, muna zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, Abubakar ya ce, "Ka sallami waɗannan." Annabi ya ce, Abubakar ya ce, "Iyalai na ne." Annabi ya ce, "To, an umarce ni da in yi hijira." Ya ce, "As-suhbata ya Rasulullah, ni ma a tafi da ni ya ma'aikin Allah." To haka dai Aisha ta ba da labari dogo tun daga fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga gidansa da zuwansa gidan Abubakar, da fitarsu su je su ɓoye a Garu Saur, da fitarsu su kama hanya zuwa Madina, har zuwa shigowarsu cikin garin Madina. Aisha duk ta riƙe wannan labari tiryan tiryan haka ta koro shi, tare da cewa a lokacin da abin ya faru ba ta fi shekara 8 ba. Kaga wannan yana nuna maka cewa ƙwaƙwalwarta ba irin ƙwaƙwalwa bace ta sauran yara waɗanda a yayin lokacin da suke yarinta abubuwan da suke yake gabansu kawai na wasanni shine yake ɗaukan hankalinsu. Wani babban lamari mai sha'ani baya ɗaukan hankalinsu, baya gabansu, ballantana har su kiyaye shi, ballantana har su zo su ba da labarinsa daki-daki, gaba-gaba, zango-zango irin haka. Wannan yana nuna maka Aisha daban take tun a yarintarta, kuma an ga alamu waɗanda suke nuna cewa ba ƙaramin mace bace, mace ce ta za ta yi sha'ani a rayuwarta. Sannan Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zo ta tsinci kanta a makarantar mutumin da ya fi kowa iya koyarwa a tarihin kafuwar duniya duka, shine Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine mutumin da ya fi kowane malami iya karantarwa. Ba a taɓa samun wani mutum a kundin tarihi duka tun daga kafuwar duniya zuwa yau ba, har kuma duniya ta tashi, ba za a sake samun wani mutum wanda ya kai Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama iya karantarwa da iya ba da tarbiyya ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tsinci kanta tare da wasu mata da Allah ta'ala ya musu gaman katar, ya zaɓe su, ya ni'imta su da samun kansu cikin wannan makaranta. Su ne matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ta'ala ya haɗa su a ƙarƙashinsa don su zama jakadojinsa zuwa sauran mutanen duniya. Wato wannan Aure da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi na mata har guda 11, ya rasu ya koma ga Allah suna su tara. Wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi saboda hikimar a samu waɗanda za su zama jakadojinsa, wanda za su zama jakadojinsa zuwa sauran mutane na duniya duka. Kamar da kuka sani, kowace ƙasa tana da jakadoji da take tura. Kowace ƙasa za ta tura jakadanta zuwa ƙasa kaza, zuwa ƙasa kaza, zuwa ƙasa kaza. Wannan jakadan shi yake wakiltar wannan ƙasa. To jakadojin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gidansa su ne matansa, wanda su suke ba da labarin wata rayuwa tashi da ba kowa zai iya saninta ba sai su. Rayuwarsa ta cikin gida, tsakar gida, cikin ɗakinsa, cikin dare, babu wanda zai iya ganin abin da yake gudana a rayuwarsa, a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan sai matansa. Don haka kuma ana buƙatar su zama suna da yawa domin isar da saƙon ya je ko ina da ina. Kun sani a tarihi babu wani mutum da aka sa ido a kan rayuwarsa, babba da ƙarama, ta ciki da ta waje, ta haske da ta duhu, ta zaman gida da ta tafiya, ta zaman lafiya da ta yaƙe-yaƙe, tafiyarsa, cin abincinsa, baccinsa, tashinsa daga bacci, sa kayansa, wankansa, shige da ficinsa, duka aka sa masa ido irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duk duniya ba mutumin da aka yi ma wannan kamar yadda aka sa wa Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu samu wani mutum ba da aka ba da tarihinsa keke da keke, kowane lungu na tarihinsa aka binciko, aka zaƙulo, aka faɗa, aka faɗa, kowa ya ji, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ba ƙaramin, wato ba ƙaramin mu'ujiza ba ce ga shi sallallahu alaihi wasallama, ta yadda duk yadda aka sa masa ido ɗin nan aka kasa kuma gano wani aibinsa, wata gazawarsa, wata illarsa. Na tabbata cikinmu nan duka babu wadda ko wanda za a sa masa ido irin yadda aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama face an ga gazawarsa, face an ga nakasarsa. Amma banda su manzo sallallahu alaihi wasallama, matansa su suka riƙa faɗar irin yadda rayuwarsa take a cikin gida, suka riƙa yaɗa hasken da suka ɗosana a zamansu na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. A cikin matan Annabi kuma Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce a gaba-gaba, ita ce tafi kowace daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuzzurfan fahimta, ita ce tafi kowace ilimi, ita ce tafi kowace wato sani da tsinkaye wanda yake mai nisan gaske. Ta san halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da labarurrukansa sani daki-daki. Babu wata ɗaya daga cikin matan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta kama kafar Aisha wajen yawan ruwaito hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da bin kwakwafin rayuwarsa. Don haka Aisha radiyallahu ta'ala anha ake lissafta ta ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka haddace sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda suka kiyaye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya kai matakin da ta kai a yawan hadisai a cikin sahabbai in banda mutum guda biyar rak cikin sahabbai. Duk sauran mazajen sahabbai, ba ma mata ake magana ba, sauran mazaje Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi musu fintinkau, tana gabansu. Menene sirrin da yasa Aisha radiyallahu anha ta zama haka? Lallai akwai wani sirri. Akwai sirrin da yasa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zama jagaba a cikin sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa sun yi tarayya da ita a matsayinsu na matansa waɗanda suke da haƙƙi a kansa kamar yadda take da haƙƙi a kansa. To amma gashi kuma a fagen sanin sunnarsa ta sha gaba, ta wuce su. Sirrin wannan shi ne kamar haka. Na farko, matan da suka auri Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya karrama su, suka zama ɗaya daga cikin Wato suka zama ɗaya daga cikin waɗanda suka abokantance shi, suka zauna da shi, suka yi mu'amala da shi, dukkansu sun aure shi ne yayin da suke zawarawa, wanda sun wuce shekaru na yarinta, in banda Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta tana kankanwa, ya bar duniya ba ta wuce shekara 18 ba. Ta rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da take ganiyar ƙuruciyarta, wanda kuma mun san wannan lokaci ko wannan zango na rayuwar ɗan adam, lokacin ƙuruciya lokaci ne da ƙwaƙwalwa take haɓaka da sauri, take kuma iya riƙe abubuwa cikin sauri, saɓanin bayan shekaru sun yi gaba sun yi nisa. Ba haka ta zama ita ce take da wannan miza ɗin, ita ce ta samu wannan fifikon ta wannan ɓangare. Abu na biyu, Allah ta'ala ya ba ta basira mai kaifin gaske, ya ba ta fahimta mai ƙarfin gaske, ya ba ta dogon tunani, ya ba ta zarangwana, ya ba ta wata kaifin ƙwaƙwalwa ta ilimi wacce ta taimaka mata wajen kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta kiyaye irin ɗabi'u da halayya na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, har aka wayi gari ta zama ita ce tafi kowace mace ilimi a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya. Matar da tafi kowa ilimi a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita ce Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Abu na uku, Allah ta'ala ya hore mata wani harshe mai yawan tambaya, mai ƙwaƙwar tambaya, mai so ta san abin da bata sani ba, mai so ta gano abin da bata gano ba. Allah kuma ta'ala bayan haka ya bata ƙwaƙwalwa mai ƙarfin gaske, duk abin da kuma ta tambaya aka faɗa mata za ta riƙe. Wato ƙwaƙwalwarta ta zama kamar wani wawa keken rafi, ko mai aka jefa masa sai ya haɗe cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da wahala ba. Ta ɗara abokan zamanta a nan. Wannan kuma za mu gane haka ta hanyar bin diddigin hadisanta a cikin kundayen hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama, inda za mu ga irin tambayoyi da yawa da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da matsalolin da bata gano ba na ilimi ta riƙa yi masa tambaya yana ansa mata. Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, wata rana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ji maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man husiba hisaba ko man husiba uzziba, wanda duk za a yi masa bincike na cewa na kwakwa a ranar gobe kiyama, to sai ya gamu da azaba. Ta ji wannan magana sai take cewa, to ya Rasulallahi, ya za mu yi da maganar Allah fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda duk aka bashi littafinsa a hannunsa na dama za a yi masa hisabi, kuma hisabi mai sauƙi? Ya za mu yi nan ka ce duk wanda aka taba aka yi wa hisabi sai ya halaka? To ya za mu yi da wannan ayar? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma zalika al-ardu walakin man nuqisha al-hisaba uzzib. Yace da shi ai wannan bujuro da ayyukansa ne kawai. Hisabi mai sauƙi da Allah yake nufi a wannan aya ana nufin kawai a bujuro da aikin wannan mutum, a ce ga aikinsa a dunkule, ba filla-filla ba. Amma duk wanda za a ce a yi masa filla-filla, a riƙa ɗaga aikinsa ɗaya bayan ɗaya ana tambaye shi me yasa, ta yaya, dan me, to wannan ba zai kai labari ba. Ya nuna mata wannan shine abin da yake nufi. Waccan aya kuma tana nufin al'art, a taho da aikin mutum a dunkule, a cure, a mulmule, kamar wani wato ɗaurin kaya, a ce to a wuce da wannan kawai, ka a buɗe. Amma aka buɗe aka ce za a riƙa ɗagawa ɗaya ɗaya ɗaya, to da wuya mutum ya kai labari. Haka nan wata rana Ta karanta faɗar Allah ta'ala da yake cewa yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da za a canza wannan ƙasa ta zama wata ƙasar daban, a canza sammai su zama ba wannan samman daban ba, mutane gaba ɗaya duk halittu su bujuro wa Allah wanda yake shi kaɗai, wanda ya fi ƙarfin kowa. Aisha radiyallahu anha ta karanta wannan aya. A wata ruwaya kuma Aisha ta karanta faɗar Allah wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatu bi yamini. Wata ƙasa a ranar gobe kiyama duka jimƙarsa ce, wato jimƙar Ubangiji ce ranar kiyama, kuma sammai za su zama a naɗe suke a hannun Ubangiji na dama. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambaye aiki sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, idan aka naɗe ƙasa aka naɗe sama, ainan nasu ya Rasulullah? Tunda dai ai rayuwar mutane akan ƙasa suke a ƙarƙashin samaniya, to kuma Allah ya ce zai naɗe ƙasa ko zai canza wannan ƙasar da wata, ya canza sama da wata, ko ya naɗe ƙasa ya jimƙe ta, ya naɗe sammai gaba ɗaya kamar yadda ake naɗe littafi ko ake naɗe tabarma. Ce to ainan nasu yau mai izin ya Rasulullah, ina mutane za su kasance a ranar? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala sirat, za su kasance su suna kan siraɗi, wato suna kan wannan gadar wacce take raba tsakanin jahannama da aljanna, wadda kowa sai ya bi ta kanta. To lokacin da za a tafi hawan siraɗi, lokacin Allah ta'ala zai naɗe sama, zai naɗe ƙasa duka. Aisha ta karanta ayar, ta ji bata gane ba, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mata, ta riƙe wannan har ta gaya mana. Bayan wannan wata rana ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yuhsharun nasu yawmal qiyamati uratan, za a tashi mutane a ranar gobe kiyama tsirara haihuwar uwarsu. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce ya Rasulullah, hal yanzuru rijalu ila nisa, hal yanzuru rijalu wan nisa'u ba'dhum ila ba'd? Aka tashi mutane tsirara haka, maza da mata, kowa zai riƙa ganin kowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, al'amru ashad min an yahummahum zalik, al'amarin ya fi wato tsananinsa ya tsananta, waye ma zai tuna wannan, waye ma zai tuna sanin yanayin da yake ciki ko dan kusa da shi yake ciki, kowa yana nafsi nafsi. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd, al'amarin ya tsananta, ya wuce gaban wani ya riƙa kallon wani ma, kowa ta kansa yake. Kaga magana ce ta ji Annabi yayi, bata gane ba, bata yi shiru ba, bata yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta tambaye shi, sannan shi kuma ya ƙara mata bayani, ita kuma ta karantar da al'umma. Wata rana Aisha ta yi tambaya game da kafirai da mushrikai, waɗanda ga su dai kafirai ne, ba su yi imani da Allah ba, ko ba su yi imani da kaɗaitakar Allah ba, ba su yi imani da kaɗaitaka, ba su yi imani da uluhiyar Ubangiji ba, ba su yi imani da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, amma a duniya kuma ga su mutanen kirki ne, suna kyautatawa, suna ainihin aikin alkhairi, duk da cewa ba muminai ba ne. Sai ta tuna wani mutum da ake kiransa Abdullahi ibn Jud'an, wani babban mai kuɗi ne a jahiliya, wanda Allah ta'ala ya bashi maɗuɗin kuɗi, ya kasance kuma wannan kuɗin nashi yana ciyar da miskinai da talakawa da mabukata da baƙi. Yakan sa a yi girki, ana girki a gidansa, an ce tukun yadda ake dafa abinci sai mutum 10 su shiga ciki su ɓoye a cikinta, ba a gano su ba, wanda yake nuna irin yawan abincin da ake dafawa. A dafa a yi ta rabawa mutane, a yi ta rabawa mabukata, kullum haka ake a gidansa. Kuma ya kafa wani kwamiti, ko mu ce ya kafa wata ƙungiya, inda ya tattaro manya-manyan Ƙuraishawa yayin da ya ga ana ta faɗace-faɗace, ana zubar da jini akan abin da bai taka kara ya karya ba, ana zaluntar wasu musamman baƙi da za su shigo Makka.
Sai a zalunce su, a ƙwace musu kuɗi ko a dake su ba gaira ba dalili. Ya tattaro dattawan Maka duka, ya ce a zo a zauna a ɗauki alkawarin cewa ba za a taɓa yadda nan gaba wani ya zalunci baƙo ba, kuma duk wanda aka zalunta za su wuce gaba su ga sun karɓo masa haƙƙinsa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya halarci wannan zaman, shi ake kira Hilful Fudul, wanda Larabawa suka yi. Annabi ya ce ko yanzu aka kira ni irin wannan taron sai na je. A lokacin ba musulmi ba ne, don a lokacin musulunci bai zo ba. Wani Abdullahi bin Jud'an yana cikin waɗanda duk suka yi wannan. Sai Aisha wata rana sai ta tuna shi, sai take cewa ya Rasulallah, Ibnu Jud'an, wannan bawan Allah a jahiliya ya kasance mutum ne mai sada zumunci, mai ciyar da miskinai, mai kyautata wa maƙota, yana kuma girmama baƙi, yana karɓar baƙi. Fa hal zalika nafi'u? Wannan abin da yake zai amfane shi ranar gobe kiyama? Wato in alkiyama ta tashi zai tafi aljanna tare da masu shiga, tun da gashi ya yi ayyukan alkhairi iri-iri a rayuwarsa. Aisha ta ce ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambaya. Annabi ya ce da ita la ya Aisha, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Yace ya ce ya la la ya Aisha, ba zai shiga ba, saboda rana ɗaya bai taɓa buɗe bakinsa ba ya ce ya Ubangiji na, ka gafarta mun kurakurai na ranar kiyama. Wato bai yarda da ranar kiyama ba. To tunda bai yarda da ranar kiyama ba, ya za a yi a masa sakayya irin yadda aka yi ake ma wanda ya yarda da ita? Wannan ma tambaya ce Aisha ce ta yi ta, kuma ta samo ansar ta gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana ta tambaye shi game da budurwa wacce za a aurar da ita, shin a nemi umarninta, wato a nemi izininta, ko kuwa a'a a yi mata ƙarfa-ƙarfa, a yi mata auren dole? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, tusta'mar, dole ne a ji ra'ayinta, a ji ta bakinta, a ji mai take so. Sai Aisha ta ce ya Rasulullah, fa innaha tastahi, ai a sanin mu budurwa ba za ta iya buɗar baki ta ce wane nake so ba ko ba na son wane, wannan a zamanin su kenan. Haka dai ta ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan iznuha idza hiya sakatat, izininta shine idan ta yi shiru din, ce to wane ya fito yana neman ki da aure, za ki aure shi? Wata ce komai ba, to wannan shine izininta. Aisha ce ta wannan tambayar, kuma wannan ita ce ansar da ta samo mana daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wata rana ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ah, wa man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'ah. Wanda duk yaji yana son haɗuwa da ubangijinsa, to Allah ma zai so haɗuwa da shi. Wanda da kuma ji baya son ya haɗu da Allah, to Allah ma baya son su haɗu. Sai Aisha ta ce ya Rasulullahi, kulluna nakrahu al-maut, tunda dai haɗuwa da Allah shine ba mutuwa ba. Sai to ya Rasulullahi, duk muna kin mutuwa, akwai wanda yake so ya mutu? Ba bai ci to an ce wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah ba baya son su haɗu. Ce to haka ne muna cikin haɗari, tunda kulluna nakrahu al-maut, duk ba mai son a ce ga mutuwa ya ce ina so, a ce ga mutuwa ya ce a bani. Sai ya ce da ita ya Rasulullah, sai ya ce da ita laisa zaliki, ba haka ake nufi ba, walakin al-mu'min idza bushira bi rahmatillahi wa ridwanihi wa jannatihi ahabba liqa Allah. Yace abin da ake nufi, shi mumini a duk lokacin da aka yi masa albishir da rahmar Allah da yarda Allah, sai je yana son ya haɗu da Allah. A ce da shi albishirinka, abin da ya rage ka haɗu da rahamar Allah da aljanna da yardarsa shine mutuwa. To da zarar ya ji wannan, sai ya ji kawai ba abin da yake so illa ya mutu, alkiyama ta tashi domin ya samu wannan rahama. Kaga wannan yana son haɗuwa da Allah, kuma Allah ma yana son haɗuwa da shi. Cewa innal kafira idza bushira bi azabillah Wa sakhatihi kariha liqa Allah wa kariha Allah liqa'ah. Amma kafiri duk sanda aka yi masa albishir da azabar Allah da fushinsa, sai ya ji baya fatan su haɗu da Allah, baya fatan gabansa da Ubangiji, Ubangiji ma sai ya ci baya son haɗuwa da shi. Aisha ita ce ta kawo wannan iskali wajen fahimtar abin da ta ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ta nemi ƙarin bayani kuma aka yi mata, ita kuma ta sanar da mu. Haka nan za mu ga irin waɗannan misalai barkatai ba iyaka a cikin kundin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da hadisai da yawa inda Aisha ta gabatar da tambayoyi ga masoyinta Mustapha sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya bata ansa, ya kawar mata da dukkan wani iskali, wani abin da bata gane ba, wani abin da ya rufe mata fahimtar ta, kuma ta fahimta ta nakalto mana har ya zo gare mu. Wannan zai baka hoto na darasan da take samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yau da kullum. Ba kamar makaranta ce take zaune, yau ta samu wannan ilimin, gobe ta samu wannan, jibi ta samu wannan. Wani ilimin yana da alaka da lahira, wani yana da alaka da zamantakewa, wani yana da alaka da sha'anin aure da ciniki da sauransu. To haka Aisha ba ma wannan ba, ta gama ce tana tsayawa ta cire kunya ta tambayi abin da bata sani ba a gaya mata ansa na addini. Wannan yana ba Aisha sha'awa ƙwarai da gaske, kuma tana yaban matan mutanen Madina saboda yadda suke da ƙarfin hali wajen tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ba su gane ba na addini. Kunya ba ta hana su yin tambaya. Ta kasance mai yawan komawa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan bata gane abu ba, ta nemi ya ƙarin bayani har ya ganar da ita, kamar yadda Ibnu Abi Mulaika yake cewa Aisha zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallama kanat la tasma'u shay'an la ta'rifuhu illa raja'at fihi hatta ta'rifa. Aisha ta kasance duk sanda ta ji wani abin da bata gane ba, ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ko ta yi shiru ba, sai ta nemi an mata bayani ta kuma fahimta. Wannan yana nuna maka irin ginin ko zubi da Allah ta'ala ya yi mata na sha'anin wato ilimi da kwaɗayinsa da sansa. Aisha ta samu matsayi babba a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ita ce da gasken gaske za ka iya cewa kallabi tsakanin rauna, ba irin kallabin da yake shiga rauna namu na yanzu ba, na rashin kunya da fitsara da tsiwa da rashin tsoron Allah. Wannan kallabi ne na ilimi da tsoron Allah da fahimtar addini wanda ta sa ta samu matsayi cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Abu ya taso na addini, sukan so su tuntuɓi Aisha radiyallahu ta'ala anha su ji menene ra'ayinta ita. Hadisi ya tabbata cikin Jami'ut Tirmidhi da sanadi wanda yake sahihi, hadisin Abu Burda daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, kun sani, ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, makarancin Alqur'ani fitacce sananne. Abu Musa Abdullahi ibn Qais yake cewa ma ashkala alaina ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithun qattu فسألنا عائشة رضي الله عنها إلا وجدنا عندها منه علما. أبو موسى الأشعري yake cewa mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba mu taɓa samun wata matsala ta fahimtar wani hadisi ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama face idan muka je muka tambayi Aisha sai mun samu ilimi dangane da wannan hadisin. Wannan Abu Musa al-Ash'ari sahabi ne, babban sahabi, makaranci, masanin Alqur'ani, amma kuma ga shaidar da yake bayarwa cewa duk abin da ya rikice musu su sahabbai na sanin wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama, da zarar suka je suka samu Aisha suka gaya mata, to za ta warkar da su da ilimi. Haka nan hadisi ya tabbata a littafai da yawa kamar Tabaqat na Ibn Sa'ad da Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Alfasawi da Baihaqi da Darimi da Tabarani da Alhakim, da kyakkyawar salsala daga Masruq ibn al-Ajda. Yana rantsuwa shi wannan tabi'i Masruq ibn al-Ajda mutumin Kufa ne, yana ɗaya daga cikin manyan almajiran makarantar Aisha radiyallahu ta'ala anha. Masruq yake yana rantsuwa yake cewa laqad ra'aytu al-akabira min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam yas'aluna Aisha radiyallahu anha 'anil fara'id. Masruq ibn al-Ajda tabi'i ne, yake rantsuwa ya ce na rantsi da Allah, na sha ganin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaban Aisha suna yi mata tambaya game da sha'anin gado. Ba wai ƙaramin sahabi ba ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana yaronsa, a manyan sahabbai ya ce wallahi ya sha ganin su suna yi wa Aisha tambaya game da sha'anin gado. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin littafin Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Al-Fasawi da Baihaqi cikin Sunan al-Kubra da Al-Hakim a cikin Mustadrak da kyakkyawar salsala, hadisin Hisham ibn Urwa, shi kuma daga babansa Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhuma, ya ambaci Aisha yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha kanat a'laman nasi bil hadith, ta fi kowa sanin hadisai, wa a'laman nasi bil Qur'an, ta fi kowa sanin Alqur'ani, wa a'laman nasi bil shi'r, ta fi kowa sanin waƙe-waƙen Larabci. Hakanan Alhakim ya kuma fitar da wani hadisi da kyakkyawar salsala daga Ata ibn Abi Rabah, fitaccen shahararren malamin nan na Makka a zamaninsa, yake cewa Aisha, shi wannan malami yake cewa Aisha afqahun nasi wa a'lamun nasi wa ahsanun nasi ra'yan fil amma. Aisha ta fi kowa ilimin fiqhu, ta fi kowa ilimi, ta fi kowa fahimta, ta fi kowa wato kyakkyawar ra'ayi a yayin da aka buƙaci ta tafi nata ra'ayi. Wannan ba ƙaramin yabo ba ne. Har kullum idan ka ji yabo, to in kana so ka ga girman ko ka ga martabar yabon, ka dubi wane ne yake yabon. Don wani wanda ba mai karatu ba, ba wanda ya san ilimi ba, ya zo yana kwarzanta wani, yana kai wane mai ilimi ne, wane mai kaza ne, to wannan yabon ba komai ba ne, tunda shi na ya san ilimin har da zai iya gane ta yi wannan da yake yabo wani ɗan acaɓan ilimi ne kawai, yana ragamzarsa, yana hayaniyarsa, yana da surutu, sai ya zaci cewa ai duk ilimi ne, duk a cikin ilimin ne ake wannan surutun, tare da cewa kuma jahilci ne. Shi yasa shi yabo yana samun martabarsa da matsayinsa daga wanda ya yi yabon. To kaga wannan yabo ne da sahabbai suka yi da manyan malaman tabi'ai irin su Masruq ibn al-Ajda, irin su Aisha, irin su Ata ibn Abi Rabah, irin su Urwa ibn Zubair, wanda dukkan su waɗannan manya-manyan jimajiman malamai ne a Makka da Madina, wanda sun kai matuƙa wajen ilimi. To su suka ba da shaidar cewa ga yadda Aisha take. To nan ne za ka gane cewa lalle wannan yabon yana da nauyi ƙwarai da gaske, ba kankani ba ne. Babu shakka irin suna da Aisha wanda suka taso a gida mai tarbiya, gidan Abubakar Siddiq, sannan kuma suka samu kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ta zama tafi kowa kusanci da shi, tafi kowa amfana da shi, tafi kowa sanin irin halayensa. Dukkanin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da kusanci da shi, sai dai Allah ta'ala ya kaddara wa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zama tana da kaso mafi tsoka cikin ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya tanadar mata, ya hore mata dukkan dalilai da za su bata wannan matsayi, ta fa'idanta, ta ƙaru, ta ilmanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, Ba tare da wata wasiɗa tsakaninsu ba, ba tare da wani ya shiga tsakaninsu ba. Hakim ya rawaito da kyakkyawar salsala daga Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, babban malamin tabi'ai ɗin nan, yana cewa: "Law jumi'a ilmun nasi kullihim thumma ilmu azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lakanat Aisha awsa'ahum ilman." Da za a tattara ilimin mutane duka, a kwaso ilimin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, a zuba shi a sikeli, sannan a ɗauko ilimin Aisha a zuba shi a ɗayan sikelin, da ilimin Aisha ya wuce nasu, ya musu fintinkau gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramar shaida ba ce. Akwai wani ɓangare da Aisha ta yi fice a kansa, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu taɓo wannan da yawa ba, saboda na kula lokaci ya matso da yawa. Ina jin lokaci na sauran minti yawwa. So a takardar dai da take gabana za ta kasance a hannunku. Cikinku akwai a gwanayai waɗanda su ma sun ɗauko, wato sun ɗosano wani abu na ilimin Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda za su iya karantawa su gane. Saboda haka ba zan shiga wannan fage ba. Amma Aisha tana da wata ƙwaƙwalwa da Allah ta'ala ya bata da ilimi na yanda take taka wasu sahabban ma birki akan wasu maganganunsu. To sai wasu magana Aisha ta ce ita ba haka ta ji ba, ko ba haka aka ce ba, ko ba haka ake nufi ba, duk da ƙarancin shekarunta, wanda duk zai iya yi wa manyan sahabbai irin wannan gyaran da ƙarfin hali, to babu shakka akwai abin da ya taka. Ruwa baya tsami banza. Haka kawai tana yar yarinya ta kankanwa a ce Sayyidina Umar ya yi magana ta ce ba haka ba ne, Abdullahi ɗansa, Abdullahi ɗan Umar ya yi magana ta ce kuskure ne, Abdullahi ɗan Abbas ya yi magana ta ce ba haka ba ne, Abu Huraira ya ba da fatawa ta ce ba haka ba ne. Ba zai yiwu ba haka kawai, sai idan ta san cewa ta taki wani abu, kuma haka ɗin ne. Shi yasa malamai suka tattara irin waɗannan gurare da Aisha ta riƙa cewa ta ci gyaran wani sahabi, suka tattara su, suka yi musu, suka yi littafi, kamar wani malami a cikin karni na biyar da ake kira Abu Mansur Muhammad ibn Hussein al-Baghdadi, wanda ya rasu shekarar hijira tana 481, ya yi littafi akan abubuwan da Aisha ta ci gyaran wasu sahabbai. Sannan Zarkashi ya yi littafi mai suna Al'ijaba li'iradi mastadrakathu Aisha ala sahaba, wanda ya kawo hadisi 74, wanda dukkaninsu hadisai ne da Aisha take cewa ta ci gyaran wani daga cikin sahabbai. Bayan sa Imam Suyuti ya zo ya takaita wannan littafi, ya sa masa suna Ainul Isaba fi mastadrakatu Aisha ala sahaba, wanda dukkan wanda yana nuna maka cewa Aisha ta yi fice a fagen ilimi. Aisha ta yi, wato ta yi zarra a fagen hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kamar yadda muka faɗa, in aka lissafa ita ce ta biyar, wato a cikin jerin gwanan, ko in ce mutum biyar ne kawai suka fita a cikin jerin gwanan waɗanda suka fi kowa hadisai na Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. A Ibn Hazm a cikin lissafi na ƙididdiga da ya yi na hadisan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wani katafaren littafi da ake kira Musnad Baqi ibn Makhlad, a ciki ya bi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kida hadisan kowanne. To a lissafi karan alƙalamin da ya samu na hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya samu cewa akwai hadisai 2,210, 2,210, wato hadda waɗanda isnadin su ya maimaitu. To wannan adadin ba shi kaɗai ba, malamai da yawa sun nassanta haka, kamar Zahabi, kamar Zarkashi, kamar As-Suyuti rahimahumullah. Wannan yana nuna cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha Ba ƙaramar malama ba ce a fagen hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa gashi mace ce da ba cakuɗe ɗaya take da matan da mazan da ba maharamanta ba, kuma ba yawace yawace take ba. In kaga ta fita ta je guri, to akwai wani dalili na shari'a. Sannan ba zuwa majalisai take ba tana baje kolin ilimi, tana gidanta, sai waɗanda suke da kusanci da ita ƙwarai da gaske ko waɗanda suke da kwakwa su suke samun zaƙulo da ƙwarƙwaro wani abu na iliminta. Amma duk da haka aka samu wannan adadi mai yawa. To ina a ce mace ce, namiji ce da take fita tana yawo gari gari ko tana da majalisai da take karantarwa, babu shakka hadisan sai sun fi haka yawa. Wannan ya nuna maka Aisha radiyallahu ta'ala anha a malama ce ba kankanwa ba, kuma tana da manya-manyan almajirai waɗanda suka fito da ƙasashe da yawa. Mafiya girman almajiranta akwai Urwa ibn Zubair, akwai Alkasim ibn Muhammad, akwai Al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, akwai Abu Salama ibn Abdurrahman. Sannan wata da ta riƙe ta, wacce ta riƙe ta ana ce da ita Amratu ibn Abdurrahman, da Masruq ibn al-Ajda. Waɗannan sun fi kowa yawan hadisai daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kuma za mu ga cikinsu akwai mutanen Madina, akwai mutanen wato Kufa, akwai mutanen Madina, akwai mutanen Kufa. Madina dai kowa ya sani garin ilimi ne a wancan lokaci. Dukkan wani wanda yake buƙatar sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan garzaya Madina. A can sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka yi dandazo. Kafin haka a can Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayu, sannan sahabbansa. Urwa ibn Zubair, mahaifiyarsa Asma'u binta Abubakar ce. Kaga ashe dan yar uwar Aisha ce radiyallahu ta'ala anha. Saboda haka Aisha innarsa ce, yana da dama ya shiga inda take ya zauna da ita ya mata tambaya. Saboda haka ya zama ya fi kowa yawan hadisai daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Bal ma yana cewa kafin Aisha ta rasu da shekara 4 sai da ya gama jin duk abin da ya kamata ya ji na hadisanta. Kafin ta rasu da shekara 4 ya gama kwakwale duk abin da ya kamata a ce ya sani na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Aisha. Saboda haka yake cewa bayan rasuwarta ban yi nadama ba na cewa wani hadisi ta ya kubuce mun. Wannan Urwa kenan. Sannan banda shi akwai Alqasim ibn Muhammad, Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Alqasim dan uwan Aisha ne, dan uwanta shine Muhammad ibn Abi Bakr, kamar kane yake a gurinta ko in ce kaninta ne. To ɗansa shine Alqasim. Kaga ashe Aisha wato gwaggwansa ce, Aisha uwa take a gurinsa. Saboda haka kaga zai shiga gurinta sanda yake so, zai zauna da ita, ya tattauna da ita. Saboda haka shi ma ya samu hadisanta da yawa. Bayan da shi akwai Amra bintu Abdurrahman, wanda ita kuma ta girma ne a hannun Aisha. Aisha ce ta kula da ita. Saboda haka ita ma ta samu hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda lokacin da Umar ibn Abdul Aziz ya ba da umarnin a tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce a bibi waɗannan mutane uku a tattara hadisansu da suka ji daga Aisha, saboda sun fi kowa kusanci da Aisha, sun fi kowa samun damar haɗuwa da ita. Don haka aka tattara hadisan waɗannan mutane duka. Sannan akwai Masruq ibn al-Ajda, mutumin Kufa ne, amma ya kasance mutum ne mai yawan zuwa hajji, har ya kasance ya saurari hadisan Aisha da dama daga wajenta. To haka dai za mu ga maza da yawa da mata da yawa sun fa'idantu da hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha. A Makka akwai irin su Ata ibn Abi Rabah, wanda su ma shi ma babban malami ne, shi ma ya ji hadisai da dama na Aisha radiyallahu ta'ala anha. A Basra, garin Basra, Aisha tana da mata waɗanda aka san su da ruwaya daga Aisha, wato kana iya cewa matan Basra wanda suka yi karatu a makarantar Aisha radiyallahu ta'ala anha. Akwai wata da ake kira Safiya bintul Haris ibn Talha ibn Abi Talha, Ummu Talhat Talhat. Ta kasance Aisha radiyallahu ta'ala anha tana sauka a gidan A gidan mijinta, wato Aisha in ta zo Basra tana sauka a gidan wannan mata, gidan mijin wannan mata. Saboda haka wannan mata ta samu damar haɗuwa da Aisha har ta ji hadisanta. Akwai Khaira, wata mata da ake Khaira Ummul Hasan, maula ce ga Ummi Salama, ita ma mutumar Basra ce, ita ma ta samu hadisan Aisha. Akwai Shamsiya bintu Aziz Al'atakiya, ita ma tana cikin matan Basra wanda suka ji hadisan Aisha. A taƙaice dai, Aisha shakundunci teku ne wanda ba shi da wato gaci. Idan muka ce za mu yi ta ninkaya a cikinsa sai mun kai gacinsa, to a gaskiya abin yana buƙatar lokaci mai tsawon gaske in har za mu iya, ballantana ma abin da kamar wahala. Sai dai a taƙaice abin da za mu iya faɗa kenan. Sauran batutuwa kuwa na san a cikin bayanai da za ku ji daga wasu malamai za su ƙara muku haske. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode wa Allah madaukakin sarki wanda a cikin ni'imarsa da ganin damarsa ne ya kawo mu ƙarshen wannan muhadara mai albarka ta dabta.
Sai a takaita saboda
Allah ta'ala saka da alkhairi. Abu na farko, ina miƙa uzuri na, ni ya kamata a ce na gabatar da malam, to amma wani malami na cewa yuridu da an yuta munahu wa ya wallahu illa ma arada. Har ga Allah na yi bakin ƙoƙari na, sakamakon na kwana da baki daga Nijar, to na ga sai in fito ƙarfe 6, to sai ya kasance wannan ta sa ban to ba. Na taso tun 9:30, to garin mu da nisa ba gadawa ko su da mai da awa 1:30, wannan ba komai awa rabin awa ne ke zuwa nan. To ina fatan dai Allah madaukakin sarki ya gafarta mu akan wannan na kasa da an samu ya karɓi kuma hanzari na. Abu na biyu, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da abin da muka ji na wannan muhadara mai albarka, Allah ta'ala ya sa a cikin kwalanmu ya zama ko mun yi aiki da shi. Muna godiya ga Dakta, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah madaukakin sarki da abin da yake jin tsoro Allah ya tsare da duniya da lahira. Dakta ba buƙatar gabatarwa, kowa ya san a Sheikh Jafar Mahmud, Allah ta'ala ya gafarta masa. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓansa, mun yi kuka, mun yi hawaye, mun damu, mun shiga cikin baƙin ciki, ganin cewa kamar da awa ta tsaya ko an samu na kasu. Amma cikin taimakon Allah sai ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kuma wanda ya ninka akan abin da yake, sai mu gode wa Allah. Sai ya zama kamar lokacin Abubakar Siddiq bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, kun ga a lokacin munafukai da waye da masu kin zakka da masu da sun yawa, suna ganin kamar za su rusa musulunci. Bayan tafiyar Abubakar sai Allah ya kawo Umar. Umar ɗan Khattab sai ya zage dan sai ya ce to yanzu musulunci ba ma zai takaita a garin Makka ba, ya je ya yaƙi ainihin Farisawa masu bauta wuta. To sai muke ganin ɗaukan malam Jafar, Allah ta'ala sai ya kawo mu dabta, sai ya ninka. Kun ga shi bayan ma karantarwa da tafsiri sai kuma ya ci gaba da rubuce-rubuce. Muna fatan Allah ya sanya rayuwarsa albarka, Allah ta'ala ya saka mata alkhairi. Kowa zai iya zama shi da ba na manta, Allah ya saka dabta. Akwai lokacin da zo filin ya lacca ɗaya kacal akan abin da ya shafi bid'a, da ya bincike gaba ɗaya ta hankalin wani malami da yake mai da ɗaliban sama da abu ne da hankalin zai tashi, aka rikice aka wani lacca saboda bincike. Allah saka mata alkhairi. Muna fatan Allah sa aljanna makoma. Yan uwa, na daga cikin manufofi na ainihin wato ko ce kan mu je wannan malam ya bayani, mun ji kowace ce Siddiqa yar Siddiqu mata Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam. Mun ji kowace ce Aisha. Yanzu daga yau ina ganin duk wanda kika ji magana akan Aisha, in dai ba mai kyau bace ba, musamman yar uwarki mace, to lalle in kika bar ta baki mata raddi yadda za ta gane gaskiya ba, idan jahila ce, to ki san abin da za ta faɗa a ranar kiyama. An riga an gama fito da ita, an wanke ta, kun ji kowace ce Aisha. Kun jira daga cikin kimarta da matsayinta ɓangaren ilimi, hatta sahabbai maza in ka ɗauki mutum biyar babu wanda ya kai ta ilimi.
A nan gurbin kenan kaga duk wani abu da ake faɗa cewa bai kamata mata su ilimi ba, haka ake cewa da mace ba ta hukunci ainihin daga gidan mijinta kaza da kaza, cewa in mace ta yi ilimi za ta nemi mijinta. Kaga duk wannan sun ta wannan yara. Da haka ake ce muku mata su ya kamata masu kowa ilimi. Malamai suna cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato akwai aji aji har 11. Suka ce aji 11 nan baki ɗaya aji 9 na mata ne, aji 1 na maza, aji 1 kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mata da maza. Ma'ana suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata guda nawa? 9. Kowace ɗaki ta aji ne na kwasa ilimi, kowace ɗaki ta aji ne kuma mata su shiga. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mata da maza ya karantar da su. Na'am, masha Allah. Idan haka ne ala ayi halin mun ji ainihin wato da ta insha Allah ta'ala ya saka mana da alheri. Duba da ainihin wato lokaci na an ji za a haɗa wato ƙarfe 10 aka ce sakamakon zancen aka ainihin wato daga. Muna fatan Allah saka mana da alheri. Sauran bayanai insha Allah za a ji daga baya insha Allah. Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwar malam. A taƙaice za mu karanta tambayoyi kamar ƙwaya uku ko biyu saboda malam yana da uzuri a kuma lokacin sallar azhar ya shiga. Wannan tana tambaya tana cewa malam, wannan ilimi na Nana Aisha mu'jiza ne ko karama? Domin ta yi kamar bata daɗe, bata fi shekara ƙasa da 10 da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Gashi kuma akwai sahabbai da suka fita a daɗewa a musulunci, amma kuma ta zo ta musu fintin kau. Bai tambaya ta biyu kuma tana so a gaya mata wa sauran sahabbai da suka fita yawan hadisai, kuma me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi son Aisha? Shikenan, sauran tambayoyi sai ku da sai lakta anjima. Hamza, sauran laktoci sai anjima sai a karanta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ها؟ Ba wannan bace?
A wannan ce. Wannan ce.
Kan daga? To ai tun daga nake, sai yanzu ne dokar taka ta zo. Amma za su ji su sauran mutane ba. Ba za a ji ba sauran.
Wannan za sa. Wannan za a sa. Eh, ita ce mai.
Ai tun da daga ne har na gama. Ilimin Aisha kai tsaye idan kika ce karama ce ba kuskure ba ne. Dukkan wani abin da Allah ta'ala zai karrama wani da shi a cikin wannan al'umma, ya ɗaukaka shi da shi, ya fifita shi da shi akan sauran, wannan karama ce. Ko ke yanzu kika yi ilimi cikin sa'anninki kika ɗara kowa, kin samu wata karama. Saboda karama ba wani abu ne da wani mutum ne shi kadai aka ce shi kadai ake ba shi karama. A kowa cikin wani al'umma ana iya ba shi karama. Saboda ilimin Aisha karama ne, Allah ta'ala ya karrama ta. Duk kuma wata karama da wani daga cikin wannan al'umma zai samu, to wani ɓangare ne na mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza ce ta shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan shi ya zo da ilimin, shi ya zo da musuluncin, har mutumin nan ya karanta har ya zama ya samu ɗaukaka da shi. Saboda ka duk wata karama ta wani mutum salihi daga cikin wannan al'umma, to mu'jiza take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ilimin Aisha karama ce gare ta, kuma mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sahabban da suka fita akwai Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, akwai Jabir ibn Abdullah al-Ansari, akwai Abdullah ibn Abbas, akwai Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, akwai Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Waɗannan sahabbai su ne suka ɗara Aisha radiyallahu ta'ala anha yawan hadisai. Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙaunarta. A ko waɗannan bayanai da muka yi dangane da ita ya isa su sa a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi santa a cikin sauran matansa. Waɗannan abubuwan da kuka ji duka, ai ko su kaɗai aka ce Aisha tana da su, ai ya isa ya sa ta samu wata fada a gurin manzo sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda sauran matan za su samu. Ballantana kuma an sani cewa ƙari akan wannan Allah ta'ala ya yi mata Baiwar da wasu da sauran ba su samu ba. Na farko, kasancewar ta Sayyidina Abubakar, mutumin da Annabi ya fi so a duk duniya, ba mutumin da yake so fiye da Sayyidina Abubakar. To ita 'yarsa ce kuma shi ya mata tarbiya. Kun ga wannan wani abu ne da ba kowa ce cikin matansa ta samu ba. Sannan kuma ƙarancin shekarunta. Sannan bayan wannan Allah ta'ala ya bata ƙwaƙwalwa da fahimta da iya mu'amala da zamantakewa sama da sauran. Sannan abu na gaba, Ubangiji ta'ala ya ba ta kyau fiye da sauran matansa. To duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya a dunkule a tattare za su iya sa ta zama tana da fifiko, tana da ta yi zarra akan sauran matansa sallallahu alaihi wa sallama. Amma duka matansa yana son su, ba wacce baya so. Cewa ya fi son ta, in aka ce an fi so, ba wai yana nufin sauran ba a son su ba. Dukkaninsu masoyansa ne, yana ƙaunar su, sai dai ƙauna ɗin wani lokaci ta wani za ta fita wani. Wannan shine a taƙaice ansa waɗannan tambayoyi, kuma za a yi min haƙuri saboda ina da uzuri, akwai zama da ake jira na yanzu, saboda haka dole a mu ɗan dakata a nan. In ba don haka ba, laccan ma ba za mu tsaya yanzu ba, tambayoyin kuma za mu ansa fiye da haka. Wataƙila Allah ta'ala ya ba mu wata damar ya ara mana wani lokacin da za mu sake samun haɗuwa domin wataƙila ko dai mu ɗora akan wannan, ko mu zaƙulo ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ko 'ya'yansa ko sahabi daga cikin sahabbansa, mu ƙara haske a kansa. Allah ta'ala ya ba mu dacewa.
Duk wannan wasu abubuwa ne wanda suke a fili. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ya hana ka gaya wa mutum ko da mummunan suna ne wanda zai ji baya sha'awar wannan sunan, baya son sa, baya son a gaya wa wani mutum a matsayinsa na mummuni wata kalma wacce za ta sosa masa rai a gabansa ko kuma a bayan idansa. Sannan ice da mu wailun likulli humazatin lumaza, ya ce azaba da uquba da fushinsa sun tabbata ga mutumin da ike yin zumɗe ko ike yafice. Ka taɓa na kusa da kai ka nuno masa wancan, ko kuma ka yafice shi da idanka kana nufin wani abu na tawaya ko kuma faɗar bakar magana. Allah mai girma da ɗaukaka ya yi hani da a cutar da mummunai maza da mummunai mata haka siddan. Wannan magana ce ta game mafi ƙanƙanta, mafi ƙarancin daraja wanda ake tunani a idan mutane a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ballantana kuma a ce matayensa ko kuma sahabbansa. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Waɗanda suke cutar da mummunai maza, suke cutar da mummunai mata, to sun ɗaukar wa kansu wani babban laifi na ƙire da ƙage, sannan sun ɗora wa kansu laifi mabayyani. Hadisai da dama sun zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke hana waɗannan miyagun ayyuka. Wasu hadisan ma sun nuna cewar ire-iren waɗannan aikace-aikace da miyagun ɗabi'u suna daga cikin kaba'irin zunub. Abinda ake cewa da shi kabira daga cikin zunubai shine zunubin da in ka mutu baka tuba ba, ka gamu da Allah, sai an maka hukunci akan wannan. Sagira kuwa, wanda ake cewa da su saga'ir, ƙananan zunubai, shine wanda za a ce in kai sallar farilla za a yafe maka wasu, in kai alwala za a yafe maka wasu, in ka shaƙa ruwa za ka fitar da wasu, ka wanke fuskarka za ka zubar da wasu, ka shafi kunnenka za ka goge wasu, in kai tafiya zuwa masallaci da dai sauransu. Waɗannan suna ake cewa da su saga'ir. Amma kabira ita ce babban laifin da idan mutum ya mutu yana yin sa, lallai sai Allah ya masa hukunci a ranar gobe kiyama.
Ko kuma a faɗin wasu malaman, idan an ce kabira, babban laifi, shine laifin da Allah ya faɗi hukuncinsa a cikin Alkur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hukuncin wannan laifin a cikin hadisansa masu daraja, masu tsarki. To amma abin mamaki, makiya addini, makiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun tsallake duk wannan hane-hane wanda suka zo a cikin Alkur'ani ko suka zo a cikin sunna. Sun tsallake wannan tsoratarwa wacce ta zo daga Ubangiji, sai suka dinga ɗauko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya bayan ɗaya, suna zagin su, suna la'antar su. Wasu ma suka tsallake zagi da la'anta, suka ce sahabban manzon Allah baki ɗayansu sun yi ridda, banda ƙwaya huɗu. Duk wani sahabi na manzon Allah a gurinsu ya yi ridda, ya bar addinin musulunci. Suna da wani babban tafsiri da ake cewa da shi Biharul Anwar. A cikin wannan tafsirin sun kawo wata bayani na cewar sahabban da aka fi ganin girmansu a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman, wai mutane ne wanda suka ɓoye kafircinsu suka bayyana wa da manzon Allah musulunci. Amma suna da wasu manya-manyan gumaka suna nan a ɓoye, wanda bayan an gama al'amari na musulmi da musulunci sukan je su ci gaba da wutar gumakansu. To wannan abin da ake son a ɗora al'umma a kai, ana son a ruguje addinin musuluncin ne, sai aka rasa ta ina za a bullo, sai aka ce bari a ruguje wanda suka ɗauko saƙon wannan musuluncin, suka karantar da shi, suka isar da shi har izo gare mu. Idan ka ɗauka waɗannan mutane ba su da daraja, ba su da wata ƙima, sun ma bar addinin musulunci, to me ya rage a cikin musuluncin? Babu abin da ya rage. Abin da ya kamata mutane su koma gargajiya kuma su koma maguzanci, kamar yadda wasu daga cikin majusawa suka dinga ƙoƙarin yin haka bayan addinin musulunci ya rinjaye su. An kai musulunci, an bice wutar da suka shekara dubbai suna bautata masa, suna bautata mata, an tada kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi a ƙasashensu. Sai suka ga ta ina za su yaƙi addinin musulunci. An yi amfani da nisan musulmi da karantarwa ta addini, an yi amfani da raunin imani na wasu daga cikin musulmi, an yi amfani da hali na kakanikayi da wasu daga cikin musulmi suke ciki na talauci da rashi, ana zuwa musu da abubuwan da za su jawo hankalinsu domin su karɓi waɗannan miyagun ɗabi'u na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka ne suka zazzagi sahabban manzon Allah, suka tauye musu daraja, suka mayar da zagin sahabban manzon Allah shine wuridin safiya, shine wuridin yamma, shine abin da ba a yadda ka fita daga sallah ba sai ka maimaita shi sau uku. Har ana cewa da akwai mutanen da ake cewa da su na khawila, su ne 'yan shi'ar Madina. Kun san Madina gari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai 'yan shi'a tsiraru wanda ba su da tasiri ba kuma su da ƙarfi, ana cewa da su na khawila. To waɗannan na khawila ɗin sun sha bamban da mutanen Farisa da wani ɓangare na Iraki da wani ɓangare na Siriya wanda suke bin shi'anci a wajen abin da suke yi kafin su fita daga sallah. Waɗancan idan an gama tahiya, kafin mutum ya ce assalamu alaikum, na san watakila wasu malaman sun kawo muku misali, a tahiya akan ɗora tafuka na dama da na hagu akan cinya, akan kuma miƙar da ɗan yatsa guda ɗaya, ko ba haka ake yi ba? To in za a idar da sallah, mu me muke yi? Za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma sauran sigogi na sallama wanda suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su a gurin su sallah bata cika ba, bata yi daidai ba idan mutum bai buga tafukansa sau uku akan cinyarsa ba. Abin da ake faɗa a tafuka, sun ce manya-manyan sahabban manzon Allah guda uku ne: Abubakar, Umar, Uthman. Waɗannan mutanen sun cancanci zagi da tsinuwa.
To a bugu na farko sai ka tsine wa Sayyidina Abubakar, bugu na biyu sai ka tsine wa Sayyidina Umar, bugu na uku sai ka tsine wa Sayyidina Uthman, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi sa aka ce su sun mayar da zagin waɗannan manya-manyan sahabbai ibada, sun mayar da la'antarsu wani abu ne wanda zai sa a samu kusanci da Allah mai girma da ɗaukaka. Waɗancan kenan. Amma na khawila na Madina su nasu kamar da ɗan sauƙi-sauƙi su a ganin su fa, amma su ma nasu babban abu ne. Su kuma in suka yi bugu na farko sai su ce tahal amin, bugu na biyu su ƙara cewa tahal amin, bugu na uku su ce tahal amin. Waɗannan kalmomi guda uku abin da ake nufi da su, wai Jibrilu ya ruɗe, mala'ika Jibrilu ya ruɗe, mala'ika Jibrilu ya yi shirme. A ina in shirman? Wai Allah ya aiko shi da manzanci ne zuwa gurin Sayyidina Aliyu, sai ya ɗirauce sai ya kai manzan Allah. Saboda haka wanda i kamata i zama manzo a cikin wannan al'ummar shine Sayyidina Aliyu, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga shi ma wannan babban aiki ne, muguwar aƙida ce, kuma aƙida ce wacce take kai ga mutum zuwa ga ridda. Wanda ike ganin mala'ika Jibril ya ha'inci Allah, sannan ya ha'inci aiken da aka tura ikai wa wani daga cikin bayin Allah, kamar kana cewa ya mala'ika Jibril ya kafirta, sannan kuma kana cewa Ubangiji ba shi da iko, tunda ya yadda aka yi masa wannan mugun aiki amma bai ɗauki mataki ba. An ɗauka cewar Ubangiji ba shi da iko, ba shi da ƙarfi, ba shi da yadda zai yi. To waɗannan mutane sun mai da zagin sahabban manzon Allah wurdin safe, wurdin yamma. Idan za a yi sallah, ba sallah ba ta cika a gurinsu sai an tsinewa manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk lokacin da aka haɗu a wani guri wanda za a yi farin ciki, wanda za a yi baƙin ciki, babban aikin da ake yi a samu kusanci da Allah shine a la'anci sahabban manzon Allah. Yawan ayoyin Alƙur'ani wanda suka ce Allah ya yarda da sahabbai, suka ce Allah ya karɓi aikin sahabbai, da yawan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda suka ce sahabban manzon Allah suna da falala, suna da daraja, ayoyin da suka ce radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu anil mu'minin, irin ayoyin da suke nuna Allah ya karɓi tuban sahabban manzon Allah, da irin ayoyin da suke nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nema wa sahabbansa gafara a gurin Allah ba don sun yi wani abu ba. Aikin da suka yi da ƙoƙarin da suka yi wajen karantar da addinin nan da ɗaukan dakon wannan addinin su je su kai shi duk inda ake tsammanin ba zai iya zuwa ba, da jininsu da suka bayar, tunaninsu da suka bayar, lokacinsu da suka bayar, dukiyarsu da suka bayar. Har wata rana manzon Allah ina cewa babu dukiyar wadda ta yi min amfani irin dukiyar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Uthman ya shirya ayarin mayaƙan da za su tafi Tabuka, wanda sakamakon wannan abin da Sayyidina Uthman ya yi, manzon Allah ya hau kan mumbari yake cewa babu abin da zai ƙara cutar da Usman daga yau. Duk abin da Usman ya yi babu komai, in ya ga dama ma ije i komai. Sannan da irin albishir ɗin da aka yi wa mutanen da suka halarci yaƙin Badar, da albishir ɗin da aka yi wa mutanen da suka halarci bai'atar Ridwan, duk a gurinsu wannan bai ceci sahabban manzon Allah a gurinsu ba. Taimako da gudunmawa da sahabban manzon Allah suka bawa addinin musulunci, suka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan duka bata cece su ba a gurin waɗancan mutane. Shi sa malamai suke cewa su waɗannan mutane wace irin zuciya ce da su wacce za ta sa mutum ya rufe idansa ya duba a zamanin da ike ciki yanzu akwai manya-manyan kafirai Wanda inda zagin nan wani aiki ne na alheri, wani aiki ne na ibada, da su ya kamata a yi ta zagi. Amma ko su ma musulunci bai ce kai ta zagin wanda ba su shigo addinin musulunci ba, cewa kai musu da'awa, ka karantar da su, ka jawo su yadda za su shigo addinin musulunci. Amma su a gurinsu wannan shine babban aikin. Ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin kunya na su yi ƙarya, su faɗi magana komai muninta game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a inda yake cewa zalika mathaluhum fit taurati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan misali ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Allah ya ce ya zo a cikin Attaura, ya zo a cikin Injila, ba su da bambanci da tsiro da shukar da aka yi wacce ta fitar da kanta, ta yi yabanya, sai da ta yi ƙarfi, ta haɓaka, gona ta cika da abin da ake buƙata na abin da aka shuka, wanda duk wani manomi in ya kalli wannan abin da aka shuka zai ba shi sha'awa, zai ji daɗi. To a nan gurin malamai suka ce da Allah ice liya ghiza bihimul kuffar, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tattale su, ya tanaje su, ya sa sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin maƙiya addinin musulunci su yi baƙin ciki, su ji ba sa so. Wannan ayat ta sa Imamu Maliku, Allah ya rahama a gare shi, yake cewa da shi da Imamu Shafi'i, duk mutumin da ike kyamar sahabban manzon Allah, duk mutumin da ike jin yana kin wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ce li yaghiza bihimul kuffar, babu wanda zai ji ya cika da kunci, ya cika da fushi saboda an faɗi falala, an faɗi wani alheri na wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba kafiri ba. Sai ce duk wanda iki sahabban manzon Allah ko izage su, a wajen Imamu Maliku da Imamu Shafi'i suka ce wannan mutumin ya yi ridda, ya bar addinin musulunci, babu shi babu musulunci. Imamu Ahmad dan Hambali, Allah ya rahama a gare shi, yake cewa idza ra'aita ahadan yadhkuru ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bisu'in fattahimhu ala al-islam. Idan ka ga wani mutum yana ambatan sahabban manzon Allah da mummunan abu, yana gaya musu wata bakar magana, to wannan mutumin ka tuhumci musuluncinsa. Sai Imam Malik yake cewa waɗannan mutanen da suke taɓa martaba, suke taɓa mutunci na sahabban manzon Allah ga baki ɗayansu ko wani ɓangare daga cikinsu, ice mutane ne wanda suke son su soki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma sai suka gaya musu girma, ba za su iya sukansa kai tsaye ba, sai suka ce bari mu soki sahabbansa. Ba don komai ba, saboda akwai ƙa'ida. Aka ce in kana son ka gane wane wane ne shi, duba abokansa. Gwargwadon yadda mutum yake haka abokansa suke. Idan kai mutumin kirki ne, ba za ka iya zama da mutanen banza ba. In kai mutumin banza ne, ba za ka iya zama da mutanen kirki ba. Sai Imamu Malik yake cewa sai suka soki sahabban manzan Allah ba don komai ba, domin a ce da manzan Allah rajul su'in, a ce wai manzan Allah ba daidai ike ba, a ce manzan Allah ina da wani aibu. Sai a ce law kana salihan lakana ashabuhu salihina, da manzan Allah wai mutum ne wanda ike wanda ba shi da wata makusa a tattare da shi, da sahabbansa su ma ba su samu wata makusa ba. Wannan shine abin da Imam Maliku ya faɗa game da mutanen da suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma suke taɓa mutuncinsu. To wannan bayanin da Imamu Malik ya yi.
Da kuma maganar da Imamu Ahmad ɗan Hambali yayi, da kuma ayoyi masu tarin yawa na Alƙur'ani wanda suka zo suke yin bayanin martaba da daraja na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun game sahabbansa duka, sun kuma game matayensa baki ɗaya. Don haka ne ma Imamul Bukhari a cikin Kitabun Nikahi, babin da yake bayanin halaccin mutum ya auri mace 'yar shekara 9 kuma itare da ita, da kuma Imamu Muslim a cikin littafinsa a babin da yake magana akan nuna min ke har sau biyu a cikin mafarki. A yaya aka nuna masa ita? Manzon Allah ice wani mutum ne ya ɗauko ki a cikin wani mashimfiɗi na alhariri, yana cewa da ni hadhihi imra'atuk, wannan ita ce matarka, wannan ita ce matarka. Na yi bacci, na yi mafarki an nuna min ke, sannan na ƙara yin bacci aka ƙara nuna min ke. Wasu ruwayoyin ma sun ce ba a cikin bacci ba ne, mala'ika Jibril ne ya ɗauko hoton na na Aisha ya kawo manzon Allah yi masa haka, ice wannan matarka ce tun ana maka. To amma na mafarkin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana hadha min indillahi yumdihi, idan wannan abin da na gani a cikin mafarki daga wajen Allah ne, Allah zai zartar da shi. Da Allah ya tashi zartar da shi, sai sayyidina Abubakar ya zo gurin manzon Allah ya ce ya ma'aikin Allah, zan baka auren Aisha, amma ina son ka bani lokaci, zan warware maganar da aka ɗauko za a ba wani daga cikin mutanen Makka. Idan na gama da wannan kai zan ba wa ita. Kuma hakan ta faru, aka aura manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Aisha. Abin da yasa na kawo mana wannan maganar domin mu fahimci cewar wace ce na Aisha. Kun ga Nana Aisha ba zaɓin manzon Allah ba ce, zaɓin Allah ce. Kuma Allah ba zai zaɓa wa annabinsa abin da yake ba shi da inganci ba. Shi sa za ku ga akwai ayyuka da yawa da ake yi lokacin da manzon Allah izo wannan duniyar da igirma, da Allah iso izaɓe shi sai izaɓa masa aikin da ya fi kowane aiki daraja, shine aikin wa'azi, aikin karantarwa. Da akwai aikin da ya fi wannan da an haɗa manzon Allah da shi, amma sai aka zaɓa masa wannan aikin na da'awa da karantar da mutane. To haka na Allah ba zai zaɓa wa ma'aikinsa matan da ba nagari ba, kamar yadda Allah ba zai zaɓa wa wanda ifi so a cikin halittarsa ba abokan zama wanda suke ba nagari ba. Shi sa sai i bincika ya zaɓa masa waɗannan zakakuran sahabbai, yace su ne sahabbansa, su ne abokansa, kamar yadda ya zaɓa masa mataye wanda ike su ne matayensa a wannan duniyar kuma su ne matayensa a lahira. To matar da manzon Allah ya aura a wannan duniyar kuma zai aure ta a lahira, sai ka ce ba mutum ne kirki ba ce, har ka tuhumce ta da wani laifi, wa ka ƙaryata? Ka ƙaryata Allah. Kuma ka nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga barna a gidansa ya kuma tabbatar da ita, wanda shine igaya mana cewar duk mutumin da yake ba shi da kishi, wanda yake tabbatar da barna a cikin iyalinsa, yana ji yana gani ya kau da kai, wannan mutum ba zai shiga aljanna ba. To kana son ka kore aljanna